To, alhamdulillah, wannan sana'a da haganta nake yin ta, na gaje ta ne. Gadon ta na yi. Akalla a nan Lagos tun hawan Shagari na ɗaya nake garin nan, kuma sana'an da nake kenan har yanzu nan. Hawan Shagari president na farko ina garin nan. Ina matashi. Don ko auren fari ban ba. Eh, gaskiya ne. To, ka san yanayi na sana'a, duk inda kake, ko a gida kake ka bar shago, za ka ɗan samu wasu ƙalubale, wasu na ɓangaren kasuwanci, wasu na mutanen da suke zuwa su koyi mu'amala da su. To, haƙuri shine yake warkar da komai akan abubuwa. Mata da 'ya'ya, akwai wasu a arewa, akwai wasu a nan. Gaba ɗayansu wannan haifa na farko shine an aka haife shi a arewa, amma duk sauran 'ya'yana 18, amma nan na haife su. To, ka san shi abun duniya da gan shi rabo ne, duk inda rabonka yake sai ka je ka Allah ya kai ka gurin ka same shi. A in ka ganna a nan gurin za ka yi mamakin kamar ya ba dan ka yi tunani kanka, za ka ga tunanin cewa Allah shi yana yin abin da ya ga dama ne. Ka duba a nan wurin, ni kaɗai ne Bahaushe nake da shago a nan gurin. Ni kaɗai ne Bahaushe a nan gurin. Da sama da ƙasa duk ni ne nan. Kuma muna zaune lafiya lau da su, babu wani matsala da take tashi tsakaninmu da su. Me burin musulmi? Farari. Na sauke farari aƙalla da farari da umara da tawali, ni kaina ina ganin kamar na je kamar wajen 18, na kuma biya mutane kamar 12. Ba alfahari ba, kuma na yi gidaje a ƙarƙashin wannan sana'a. Hatta karatun yara ina karɓar baƙi daga ƙasar ƙetare, don duk wasu fararen fata ma da a gansu kamar in dai nan suka zo, insha Allah ina ciniki da kai duk yare fararen fata ina ciniki da su a nan wurin. Okay. Okay. Mr. John, thank